Ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin naka ne kuma a kanka muka yi shi. Tsakanin Dauda Kahutu Rarara da Tijjani Gandu, wai wa ya fi wani iya waƙa? Wa ya fi iya isar da saƙon da ake buƙata? Shin wane ne ya fi tayar da zukatan magoya baya tare da ruhinsu? Za mu so ka bayyana ra'ayinka a ƙarshen wannan bidiyo, inda kowannensu za mu saka maka waƙoƙinsa wanda zai baka damar tantancewa. Sai dai kafin nan, shi fa Dauda Kahutu Rarara ya ɗau shekaru yana baza kafasitinsa, yana sharafinsa, inda a gefe guda Tijjani Gandu ya danno kai, isu kwano kai, imurɗo, ishigo ta wata kwana, ike baza kafasitinsa na waƙoƙi, musamman ɓangaren Kwankwasiya da ma duk ɓangaren da ya kamata, inda shi kuma Dauda Kahutu Rarara kawai yake a iya jam'iyyar APC. Kun ga bambancin nasu kenan. To waƙoƙin nan nasu kowannensu sun yamutsa hazo a lokacin da aka sake su. To za mu so ku bayyana ra'ayinku akan waɗannan waƙoƙi. Sannan kar ku manta a tsaftace kalamai, a tsaftace harshe, domin idan yau mu ne, ai gobe ba mu ne ba. Ku danna subscribing, ku kuma danna alamar ƙararrawa, ku yi liking, ku yi comment, ku yi sharing, domin kasancewa da mu a koda yaushe. 247 Multimedia, babban burin ta baku abin da zai faɗakar da ku, ya sa ku nishaɗi, ya sa ku farin ciki. To ga waƙoƙin kawai, mu fara da ta Dauda Kahutu Rarara, alabashi daga baya sai mu sa muku ta Tijjani Gandu.
Shi gudun magana ne, mu ma 'yan rigima ne, mun sassauta hakan ne, gudun tashin fitina ne. Kar ta san kar, a faɗa musu kar ta san kar.